محمد نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. An ce mantuwa daga shaiɗan ne, menene maganin mantuwa? Aure na saura kwana 30, wace shimfiɗa zan yi wa zaman auren idan amarya ta zo? Ina ɗan cire wani abu kafin na kai balance, saboda shi ma mai gidana yana cutata. Ina da laifi? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مين غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai fara yi mana tambihi mai taken hali na gari jari. Inda a yau Malam zai tunatar da mu kyakkyawan hali na 10, wato gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Abin da ake nufi gaggawa zuwa ga aikata alheri ba wai a yi aikin alherin da gaggawa ba. A'a, duk wata dama in ka samu wacce za ta baka dama ka aikata abin kirki, to kakka bari wannan damar ta wuce, domin wataƙila ba za ta maimaitu ba. Dan Allah ya baka ofis ko ya baka kujera ko ya baka muƙami ko ya baka ilimi ko ya baka wata ɗaukaka ko wata daraja ko wani kaki, to ka yi amfani da wannan damar ka ga ka dasa abin kirki wanda ko baka nan za a dinga tunawa da kai. Kakka bari wannan damar ta wuce ka zo kana nadama, ina ma lokacin da na samu dama iri kaza, na shuka abin kirki, na gina abin alheri, na taimaki jama'a, na gina abin da bana nan ma za a zo ana tunawa da ni. Shi sa Allah ta'ala ce fafirru ila Allah, ku ruga da gudu ku tafi wajen Allah. Yace fastabiqul khairat, ku yi gaggawa zuwa ga aikata alheri. Yace wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku gaggawa zuwa ga samun gafara daga mahaliccinku da aljanna wanda faɗinta sammai da ƙasa an yi tanadinta ga masu tsoron Allah. Sannan ya zo hadisi wanda Abu Hurairah ta rawaito, Allah ya ƙara masa yarda, daga Imam Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gaggauci fitina da ayyukan alheri. Fitina tana nan kamar yankin dare mai duhu, wanda mutum zai wayi gari yana mumini kafin yamma ya zama kafiri, ko ya yammatu yana mumini kafin gari ya waye ya zama kafiri. Mutum zai siyar da addininsa don wata buƙata ta duniya. Mu lura da wannan kalma, yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Mutum ya siyar da addininsa don ya samu wata buƙata ta duniya. Duk wata buƙata ta duniya wanda farashinta shine ka bar Allah. Duk wata buƙata ta duniya shine farashinta ka ci mutuncin addinin Allah. Ko duk wata buƙata ta duniya wanda farashinta shine kai watsi da addinin Allah, ko ka daina sallah kaza, ko ka daina aikata kaza na addini, ko ka watsar da shi, ko ka ci mutuncinsa, ko ka ɓata shi. Kawai buƙatar duniya za ta sa kai haka. To ka kiyaye kanka da wannan, domin ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan wani mutum ya zo wajen manzo Allah ce, ya Rasulullah, wace sadaka tafi girma? Manzo Allah ce, ka yi sadaka kana da lafiya kuma kana son abin, kana tsoron talauci kuma kana fatan wadata. Kada ka yi watsi da fidda sadaka ko zakka har sai ka ga cewa ranka ya zo makoshi, ana neman ɗaukar ranka, sannan ka zo kana ashashshaki kana cewa a ba wani kaza, a ba wani kaza. Dama can ko baka ci a bashi ba, rabansa ne tunda mutuwa za ka yi ka bar abin. Saboda haka ya kamata mutum ya dinga gaggawa yana aikata abin da zai amfane shi a gaban Allah ranar alkiyama. Ko wani sahabi da yake ba mu labari yake cewa na yi sallah a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallar la'asar a Madina. Ana yin sallama sai annabi ya tashi da gaggawa, ya tsatsallaka kafaɗin mutane, ya shiga cikin ɗakin shashin matansa. Wannan abin sai ya tsorata mutane saboda sun ga yadda annabi ya tashi da gaggawa. Bayan annabi ya fito suka yi mamaki cikin gaggawarsa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato na tuno wani tarin dukiya ne, wani tama na zinare wanda na bari a gidana, shine na ji tsoron kada wato ya tsare ni, shine na umarni maza maza a je a rarraba shi. Wato wata dukiya ce ta rage a gidan manzo Allah wanda an yi rabo aka manta da wata dukiya ba a raba ba, kuma ta talakawa ce. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama bai tsaya yayi zikiri bai tashi da gaggawa shiga gida, ya ce maza maza a raba wannan, kada wato abin ya kwana ko ya wuni a gidansa ba tare da haƙƙin ya je zuwa ga masu shi ba. Kaga wannan yayi daidai da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka ɗauki ɗan kwadago ko ma'aikaci ka bashi haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe, ma'ana kafin wata ya ƙare a biya ka. In an ɗauke ka za ka yi aiki daga 8 zuwa yamma, yamma na yi a biya ka kuɗinka. In mutum ya ce kuka yi jinga zai maka kaza, dama ka tanadi kuɗin.
Ba sai mutum ya gama aiki a zo kuma ana rigima yadda za a biya shi haƙƙinsa ba. Ya zama haƙƙinsa yana hannu, yana gama aiki, ka gama, eh, a duba a ga yayi daidai da yadda aka sa ka, eh, to ga haƙƙinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba abin da Allah yake so irin ka bawa mai haƙƙi haƙƙinsa a lokacin da ya dace. Saboda haka wannan ayoyi da muka karanta da wannan hadisi yana nuna mana cewa lalle mu gaggawa zuwa ga abin da muka san yinsa zai amfane mu a duniya kuma zai amfane mu a lahira.
To Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Malam, za mu fara da tambayar wani mai sauraro da yake cewa aurensa saura kwana 30. Wace shimfiɗa zai yi wa zaman auren idan an kawo amarya?
To, ya kamata wanda zai aure dai ya tanadi abubuwa guda biyar. Na farko, ya yi tunani akan irin matar da zai aura, ta ɓangaren halayenta da siffofinta da kamanninta da tarbiyyarta da asalinta, domin kada sai ka yi aure daga baya ka zo kana nadamar matar da ka aura. Na biyu kuma, ka tanadi inda za ka ajiye ta, wanda wannan yana da muhimmanci. Na uku, ka samu kwasa-kwasai akan yadda hukunce-hukuncen aure yake, wanda yanzu da yawa cibiyoyi sun fara wannan. Da can ba a yi, kawai sai dai mutum ya je kama neman aure. Amma yanzu mun samu cibiyoyi sun fara shirya wa angwaye da amare kwasa-kwasai akan yadda ya kamata su san ma meye aure, me yasa ake yin aure, kai ɗin ma kana cikin wanda aure ya zama wajibi a kansa yayi, ko ya zama haramun ne yayi, ko mustahabbi ne yayi, ko makaruhi ne yayi, ko ja'izi ne. Duk wannan malamai sun yi bayani cewa ma ka san kanka kafin kai auren. Sannan ka tabbatar da lafiyarka da lafiyar wacce za ka aura. A je a yi gwaji, a tabbatar ba ka ɗauke da wani ciwo da za ka sa mata, ba ta ɗauke da wani ciwo da za ta sa maka. Wannan ciwuka yanzu wanda aka fi gwada ba, akwai cutar HIV, akwai hepatitis B, akwai kuma genotype, saboda maganar sikila cell ɗin nan. Duk waɗannan ya kamata a je a yi bincike akan waɗannan da sauran ciwuka na sanyi wanda ana iya ɗauka daga mace ta sa namiji ko namiji ya sa wa mace. Sannan kuma wato bayan an samu kwasa-kwasai, an samu gwajin lafiya, tabbatar kuma wacce ka aura ɗin nan tana son ka. Ba wai aure ne aka yi shi na an tilasta maka ka aure ta ko an tilasta ma ta aure ka ba. Ko kuma a dukkaninku ba kwa so, iyayenku ne suka haɗa ku haɗin iyaye. Wannan haɗin mafi yawa baya ƙarko, musamman a wannan zamanin. Ya kamata a ba mutum dama ya je aure wacce ta kwanta masa a rai, wacce yake buƙata. Sannan kuma tabbatar kana da sana'a da aikin yi wanda za ka riƙe ta. Domin kada mutum ya aure ya zama kawai ya dogara ne da kwanon tuwon da mahaifinsa yake bashi. Kaga yanzu auren kamar babanka kaiyowa. Ko kuma ka kama barace-barace, ko wanda ya taɓa zuwa ya ce wai zai aure mu bashi sadaki. Ya ce to kai yanzu za ka yi aure, sadaki ma baka da shi. Goben ta kuma zuwa za ka ce baka da ragon suna. To da haka bai kamata a taimaka ma da sadaki ba. Ya kamata ya zama cewa in har ba za ka iya tara sadaki ba, akwai abubuwan da za a iya taimaka maka wanda za su iya tasowa na larura. Amma ka shirya za ka yi aure, amma abin da za ka ba mace na sadaki ma komai ƙanƙantansa baka tanada ba. Na ce ba laifi ba ne a baka sadaki, amma wace sana'a kake yi wacce za ka riƙe matar? Ka a baka sadaki kuma gobe ka ce ba kuɗin haya, jibi ka ce ta haihu babu rago, gata ka ce ba ta da lafiya, ga kati an rubuto, kaga ya zama kamar auren wasu kaiyowa. Gata kuma ka ce yaron an kai shi makaranta ba kuɗin za a biya ma makaranta, ba kuɗin yunifom, ba littafi. Kaga kenan ka yi aure amma ka dogara da barace-barace da maula wajen riƙe auren da riƙe sauran harkoki da suka shafi wannan. So dole ne ka zama da lafiyarka, da sana'arka, da ilimi, da lafiyar matar, da tarbiyyarta, da kuma kwasa-kwasai da za ka samu na ilimi wanda zai sa ka riƙe matar. Idan an ɗaura aure kuma akwai abubuwa na adab wanda ake so mutum ya kiyaye kamar guda uku ko huɗu na ladabin tarewa amarya. Na farko, idan amaryar nan ta tare, ana son ku yi sallah raka'a biyu kai da ita, kai ne liman, ita ce mamu, in ka same ta da tsarki kiran ta zo. Na biyu, ka ɗora hannu a kanta kai addu'a, ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Na uku, idan za ku saduwa aure, ka karanta bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Na huɗu, ka tambaye ta hukunce-hukuncen addini, ya ake wankan janaba, ya ake alwala, ya ake sallah, da abubuwan da ya zama wajibi akan ta ta yi nan take ka tambaye ta. In bata iya ba kai mata sharhi. Sannan kuma ka gaya mata abubuwan da kake so da wanda baka so. Ba na son ƙazanta, ba na son kaza, ba na son kaza. Ke kuma me ba kya so a rayuwarki? To ni ba na son turɓuna fuska, ba na son a kama ni da faɗa a cikin jama'a, in na yi laifi ka kira ni gefe, ba na son tsawa, ba na son kaza, da sauran abubuwa ita ma duk ta faɗa. To sannan kuma ka gane me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji. Tana da haƙƙoƙi a kanka guda 10. Wajibi ka ciyar da ita, Wajibi ka shayar da ita, wajibi ka mata tufafi, wajibi ka bata muhalli, ka kawo mata kayan kwalliya, ka kawo mata kayan tsafta, ka kula da iliminta, ka kula da lafiyarta, da haƙƙinta na saduwa aure, da mutunta ta da iyayenta. Ta kuma wajibi ta kiyaye maka abubuwa guda huɗu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Macen ƙwarai ita ce wacce za ta yi maka abu biyu in kana nan, da kuma yi maka abu biyu in baka nan. Idan kana nan, to za ta faranta ma rai kuma za ta yi maka biyayya, in ka ce a yi za ta yi, in ka ce a bari za ta bari. Sannan za ta faranta maka rai wajen maganganunta da tsaftarta da kwalliyarta da iya girkinta da iya abincinta da iya mu'amalarta ta aure, tana faranta maka rai. Sannan ka ce a yi ana yin, ka ce a bari za a bari, kaga akwai da'a kenan da soyayya da biyayya da kuma sanin makamar aure. In baka nan kuma ka yi tafiya ko ka bar gari ko ka bar ƙasa ko ka tafi balaguro, to za ta yi ƙoƙarin iyayenta ta kare ma dukiyarka da mutuncin kanta. Ba za ta yi mu'amala da kwarto ko ta dinga WhatsApp da wani namiji, sawa'un wannan namijin ko ma waye. Sannan ba za ta ja maka wani ƙato gida ba, wato za ta kare ma mutuncin kanta. Sannan dukiyarka da ka bari, ko kuɗi ne ko abinci ne ko waye, ba za ta tozarta dukiyar ko ta lalata ko ta almubazziranci ko ta dinga ɗiba ko sata tana kaiwa gidansu ba. To in dai mace ta tsare maka wannan, to ya kamata kai kuma ka riƙe mata mutuncinta. Saboda haka a ci gaba kuma da addu'a da haƙuri, kuma a daina gaggawar saki. Akwai ɓacin rai, akwai damuwa, akwai rigima, akwai faɗa a cikin aure, kuma ana shiryawa kuma yakan wuce. Saboda haka ka kiyaye bakinka daga nasa keke. In baka saki mace ba kana da dama da yawa da za a iya gyarawa, amma saki yana da iyaka. In kai ɗaya, kai biyu, kai uku, to komai soyayya da ke tsakaninku fa an rabu kenan. Sai ta yi wani aure, kuma auren ba sa hannunka, babu haɗin bakinka ko nata da wanda za a aura. To kaga abu ne za a zo ana son juna kuma aure ya ƙare. Saboda haka a kiyaye baki, ko rai ya ɓaci kada a dinga gaggawa yin saki. Sai kuma a yi addu'a Allah ya sa albarka a gare ka da ita da kuma abin da za ku haifa na ‘ya'ya.
Masha Allah. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce malam, an ce mantuwa daga shaiɗan ne, to wacce addu'a zan riƙa yi don in samu sauƙin mantuwa da ta dame ni?
To mantuwa abu ne na halitta, kuma mantuwa an fassara ta da watsi da abu, kuma an fassara ta da shagala ga barin abu. Saboda haka idan mutum ya zama mai yawan mantuwa ne kuma ya zama halittarsa ce haka, akwai mantuwar da halitta ce, akwai wacce kuma ana iya neman magani, akwai kuma wacce koyon abubuwan ake yi, sai mutum ya koya wa kansa yadda zai dinga tuna abubuwa. Shine komai ka dinga shirya shi daidai yadda kake buƙata. Idan kana shirya komai ka san a can ka aje kuɗinka, a can ka aje ashana, a can ka aje littafin can. Akwai wanda saboda tsabar shiri da lissafi ko a cikin duhu zai iya ɗauko maka komai a cikin ɗakinsa.
Haka ne.
Har littafin ka ce ɗauko maka ya san ɗaya, biyu, uku, na huɗu Riyadu Salihina ne. Biyar, shida, takwas ya san na bakwai Minhajul Muslim ne. Saboda haka ko a duhu zai iya ƙirga ya ɗauko ma. Sannan ya san ina ya sa ashana, ina ya sa kaza, ina ya sa kaza. Sau ka dinga lissafa abubuwa kana ɗora su akan lissafi yadda zaka dinga gane su. Har kwakwalwarka ta saba da irin wannan lissafin. Amma dai ba wata addu'a dan shina guda ɗaya wacce za a ce za ka dinga ka daina mantuwa. Amma dai za ka iya koyon rashin mantuwar, sannan kuma in rashin lafiya ne za a iya zuwa asibiti a je a nemi magani. In kuma abu ne na halitta haka Allah ya halicce ka, sai ka iya abin da za ka iya. Dan Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yafe al'umma ta al-khata'u wan nisyan wa mastakrihu alaihi. Allah ya ƙetare wa al'umma ta wato kuskure da mantuwa da abin da aka musu tilas suka yi ba tare da amincewa su koyar da su.
Na'am. Akramakallah, in ji mai wannan tambayar, ni direba ne, mai gidana kuma yana cutata a wajen balance. Ice dan haka yake ɗan cire wani abu shi ma kafin ya kai masa. Ice haka yayi?
Bai yi ba. In mutum yana cutar ka ka gaya masa, amma bai kamata kai ma ka dinga cutarsa ba. Ce mai gida mun yi alkawari da kai cewa in na kawo balance kaza za a bani kaza, kuma na ga ka canza yanzu in na kawo kana ragewa, kuma ka ga ba daidai ba ne. Saboda haka tunda dai mun yi alkawari mun yi yarjejeniya ga abin da zan dinga kawo ga abin da za ka dinga bani, to ya kamata mu ci gaba da kiyaye wa juna haƙƙin juna. Amma ba daidai ba ne mutum yana cutar ka kai ma ka dinga cutarsa. Saboda in aka buɗe wannan ƙofar to ba za a samu alheri ba kenan a cikin al'umma, kowa zai zama macuci. Kuma kowa zai fake da cewa ai ni ma ina cutarsa ne saboda ni ma ana cutata. To kaga daga nan sai duk kowa zama macuci, wanda kuma shari'ar musulunci ba haka take so ba. Ta fi son ana barna a gyara ba a ci gaba da yi ba.
Na'am. Wannan kuma ta ce Malam, mijina yana da farin jini, sai mata su riƙa cewa suna son sa. Me zan yi abin ya daina damuna?
To ai ba laifi ba ne dan mijinki yana da farin jini. Kuma farin jini abubuwa da yawa sukan jawo shi, ilimi yakan jawo farin jini, hali mai kyau yakan jawo farin jini, kyau yakan jawo farin jini, mu'amala mai kyau da mutane takan jawo farin jini, abubuwa da dama sukan jawo farin jini. To idan muka ce mijinki kai zama mai farin jini, ma'ana kenan kai ya zama kyakkyawa, ko kai ya zama mai ilimi, ko kai ya zama mai mu'amala da mutane, ko mai kyauta, ko mai alheri, ko mai sakin fuska, ko mai shiga cikin mu'amalar jama'a, ko wanda Allah ya bashi wata baiwa ko wata ni'ima ko wata daraja ko wata ɗaukaka, wanda duk sukan jawo farin jini. Ai farin jinin ake nema. Sai dai kawai shi mijinki yaya yake mu'amala da waɗanda suke cewa suna son nasa. In wacce ta ce tana son kai, ka ce to na gode, Allah ya baki haƙuri, shikenan. Amma zai zama shi kuma ya zama shashasha, duk wacce ce tana son sa ya karɓi lambarta, ya karɓi hotonta, wacce ma tana son sa ya karɓi lambar, ya zo wajen mutane mata, ya tafi can zance, ya yi mu'amala da wacce, ya kira waccan a WhatsApp, ya Facebook da wacce. To kin ga a nan shine mijinki ya zama abin da za a guda ko abin da za a yi man nasiha ya kiyaye wannan. Amma dai farin jini da tarbiyya mai kyau ba matsala ba ne.
Raka'o'in ƙarshe a sallar magariba da isha da ake ɓoye karatunsu, su ma bayan Fatiha ana ƙarawa da sura? Daga Muhammad F. Gwiwa, jihar Jigawa.
Duk raka'o'in ƙarshe na sallolin farilla Fatiha kawai ake yi. Azahar ana raka'a huɗu, raka'o'i biyun farko Fatiha da sura, na ƙarshe Fatiha kawai. La'asar ana raka'a huɗu, raka'o'i biyun farko Fatiha da sura, na ƙarshe Fatiha kawai. Magariba ana raka'a uku, biyun farko Fatiha da sura a bayyane, ta ƙarshe Fatiha a ɓoye kawai. Isha ana yin raka'a huɗu, raka'o'i biyun farko Fatiha da sura a bayyane, raka'o'i biyun ƙarshe Fatiha kawai a sirrance. Asuba ana raka'a biyu, kowace Fatiha da sura. So da haka da haka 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 ake yi. Ba a ƙara sura a raka'a ƙarshe, Fatiha kawai ake, shine asali.
Na'am. Wannan ya ce ko ta ce, Malam, sallolin nafila na dare da na rana ba sa wuce ni, ga haƙuri da sadaka da sauran kyawawan halaye. Amma kuma duk da haka sai in ji na tsani kaina, don Allah ka bani addu'a ko kuma shawara.
To bai kamata ki tsani kanki ba, kamata ki wa Allah godiya. Wanda Allah ya masa baiwa ta hankali, kuma ya masa baiwa ta addini, kuma ya masa baiwa ta kyautata wato ibada, to ya yi wa Allah godiya kuma ya ci gaba da ƙara dagewa akan abin da yake yi. Kuma ki ci gaba da yin azkar masu lausasa zuciya, kamar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, domin ba karatun Qur'ani kake ba. Babu wani zikiri da Allah yake so kai kamar kalmomin nan guda huɗu. Ka ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillahi, yabo ya tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, ba bauta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah shine mafi girma, wala haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dabara sai da Allah. To kaga wannan ka gama sallama wa Allah cikin komai, musamman ka gane ma'anonin abin da kake faɗa da kuma irin wato take da kirari da kake wa Allah subhanahu wataala, ka yi da zuci, ka yi da baki. Sannan yawaita salatin annabi, yawaita istighfari, yawaita ya hayya qan bi rahmatika astaghithu, azkaru sabahi wal masa, zikirorin shiga gida da fita, kula da farilla, sadaka, alheri, duk waɗannan abubuwan sukan sa zuciya, karatun Qur'ani da saurarensa, neman ilimi, kyautatawa maƙota da iyaye da ƴan uwa da abokan arziki, duk waɗannan sukan sa zuciyar mutum ta ƙara ƙarfi a cikin musulunci. Kuma wannan shaiɗan ne kawai yake so ki bar wannan abin da kike yi ko ka bar wannan abin da kake na ibada. So da ka a ba shaiɗan dama ya rusa maka abin da ka gina na alheri. Ci gaba da haƙuri da juriya da kuma cewa in har Allah ya azurta ka da wannan, to yana son ka ne.
Wannan ta ce, Malam, tun da na haihu ban yi jinin al'ada ba sai da na yi yaye. Bayan ya zo ya ɗauke da sati ɗaya kuma yanzu ya ƙara dawowa, yaya zan yi da sallah kenan?
To idan mace ta samu kanta cewa jini, dama haka ne, mafi yawan mata idan suna shayarwa ba sa jinin al'ada. Sai ta gama shayarwa kaf sannan jinin al'ada yake zuwa. To idan ya zo da launinsa da kamarsa da lokacinsa, shikenan, dama kin san jinin al'ada ki ne, kin san yadda yake zuwa, kin san yadda yake ɗaukewa. Kin san alamun zuwansa, kin san alamun ɗaukewarsa. To idan kwanaki suka ƙaru kuma kika ga lallai kalar jinin ne shi ɗin ne dai, kuma tsakaninsu bai kai kwana 15 ba, to kin san wannan jinin ne ya ci gaba. In kin ga abin yana baki tsoro, sai ki je asibiti, domin wataƙila al'adar ki ta canza ko jinin ki ya ƙaru ko na ciwo ne, sai a baki shawara. Idan al'adar ne ya ci gaba da zuba, sai ki daina sallah har zuwa lokacin da zai ɗauke, sannan ki wanka ki ci gaba da sallah. In kuma an ce larura ce ko wani ciwo ne ya kama ki, to za ki iya ci gaba da sallah kuma a ci gaba da baki magani har zuwa lokacin da zai ɗauke.
Na'am. Wannan kuma cewa ya yi, An ce mace ta taɓa yin limancin sallar Juma'a a wata ƙasar Turai. To menene hukuncin abin da ta yi a mahangar shari'a? Daga Sunusi A. Gaya.
To a musulunci abin da aka yarda da shi shine mace tana iya yin limanci na sallah ga ‘yan uwanta mata kawai, amma ba Juma'a ba. Sallah kawai ta azahar, la'asar, magariba, isha, asuba da nafila. Wannan akwai dalilai guda uku da suka tabbatar da haka, duk da a mazhabar mu ta Malikiya sun ce mace ba za ta yi limanci ba ko a farilla ko a nafila. To amma an samu dalilai guda uku ingantattu wanda suka tabbatar da cewa akwai wata mata mai suna Ummu Waraka, hadisinta yana nan a cikin Bulugul Maram. Annabi ya naɗa ta limamiya ta dinga wa mata ‘yan uwanta sallah a gidanta, saboda ta haddace Qur'ani kuma tana buƙatar ta dinga bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jihadi, tana ba da gudunmawa. Sai manzo Allah ya ce ki zauna a gidanki, ki ci gaba da karantar da mata kuma ki dinga yi musu limanci. Kuma hadisi ne sahihi. Sannan ya zo cewa Nana Aisha da Nana Ummu Salama dukkan su malamai ne, kuma duk matan Annabi ne. Idan sun haɗu iya su cincirin da mata, to akan sa Nana Aisha ta limanci, kuma akan sa ita ma wannan sahabiyar wato Ummu Salama ta limanci. Kaga wannan ya tabbata yana nan a cikin fiqhus sunna, kuma a cikin ta'aliqin da Albani yayi mai suna Tamamul Minna, shi ma aka haɗa nan kissoshi kuma ya tabbatar da su. Amma sallar Juma'a wannan aikin maza ne, ba aikin mata ba ne. Da kiran sallah da sallar Juma'a al'ada ta nuna, kuma da yadda aka taho a musulunci, duk littattafan musulunci da suke kawowa babu waɗanda suka kawo wannan. Ko da aka samu Imamu Ɗabari yana cewa mace tana iya limanci ko na sallar farilla ko na nafila ko na Juma'a, ma shi yana gani, amma malamai ba su riko da wannan kaulin ba saboda yana da rauni.
Na'am. Wannan kuma ta ce, Malam, da mijina baya duka na, amma kuma yanzu abu kaɗan sai duka, domin ya ga iyayena sun rasu. Ina so kai masa nasiha.
To in ka ga mutum yana dukan matarsa, ɗayan uku ne. Wataƙila da can haƙuri yake ta yi, kina ta saɓa masa, kina masa ba daidai ba, yana jin kunyar mahaifanki ya ƙyale ki, yanzu da mahaifan suka rasu kuma sai ya kasa haƙuri. Ko kuma dama haka ɗabi'arsa take, wani Allah yakan halicce shi, shi kawai komai sai ya kai duka, wanda Annabi kuma ya hana a ba irin waɗannan aure. Dama ko ta mata Fadimatu binti Qais za ta yi aure, wani bazawari ya fito, sunansa Abu Jahamin. Annabi ya ce kar ta aure shi, wa kanin darrabul linnisa. Kar ta aure shi, la ya ɗau asawa an atiqihi, baya sauke sanda daga kafaɗa, kuma mai yawan dukan mata ne. To saboda haka kaga Annabi ya masa shaida da cewa mai duka ne, kuma ya ce kar ta aure shi. Ashe kaga bai kamata mace ta auri wanda zai ta dinga dukanta ba. Sannan kuma wani wato dukan ita macen take ja abin da za a dake ta din. Kuma dukan shi ba zai yi shi yadda shari'a ta ce ba. Saboda shari'a ta hana ka daki mace a fuska, ta hana ka tsine mata, ka duk wani duka da zai kumbura fata ko ya fitar da jini ko ya zama a fuska, shari'a ba ta yarda da shi ba. Kaga kenan kusan ma an soke dukan ne. Domin dukan da aka ce kai ya fasa jiki, kai ya fitar da jini, kai ya kumbura fata, kuma banda fuska. Sannan Annabi bai taɓa dukan mace ba tun da yake a duniya. Kaga wannan ya isa ya zama cewa mun kiyaye. Kuma sannan duka ba shi da iyaka. Za ka iya wa mace duka, sakamakon dukan ya zo da tsautsayi ta rasu ko ta nakasa. Kaga dole shari'a ta kama ka taimaka hukunci. Ka gani? Kuma za ka iya dukanta, ba ma dukan ne ya kisan ba, amma dukan ya zo daidai lokacin mutuwar. Kaga shi kenan kawai ya ce mijinta ne ya kashe ta. Kaga kenan ya kamata mutum ya kiyaye hannunsa. In dai har mace ba za ta ji wa'azi ba, ba za ta ji hikima ba, ba za ta ji wa'azi ba, ba za ta ji faɗa ba, ba za ta ji kalaman soyayya zuciyarta ta sanyi ba, to ya kamata a ce an yi haƙuri, an zauna lafiya, a kuma nemi taimako daga masana wanda za su ba ku shawara domin auren ya ƙara inganci, amma ban da duka.
To Allah ya samu dace, amin summa amin. Masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, da muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. A kasance da mu a lokaci na gaba inda insha Allah za mu zo muku da wani sabon shirin. Kafin sannan kuma a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, a madadin kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai wanda ke ɗaukar nauyin kawo muku, Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkan masu bada gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا.
حبيبي نوره سطع في